أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na diwanin Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Za mu tashi cikin Salwatu Shujuni fi madhin Nabi al-Ma'muni sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi harfin ɗai. Maulana yake cewa: Salahu shu'uni lastu anhu biqanidi wa waslu habibillahi wa mubasiti wa yarda habibullahi anni tafaddulan فما در سخط من ظلوم وقاسدي فإني محب أرتجي رفع دينه بغزو ولينقاد كل مرابطي وأن النبي الهاشمي مساعدي فلم أك يوما عن أطاه بساخدي عليه صلاة الله ثم سلامه أنال عطاء لم يكن بشرائدي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب خيار الوسائد. Haka da العظيم. Maulana yake cewa salahu shu'uni lastu anhu biqanitin, wato gyaruwan sha'anoni na lamurana da nake ta roƙon Allah, Allah ya gyara, Allah ya gyara lamurana, lastu anhu biqanitin, har abada ba zan zama mutum mai fidda rai da cewa Allah zai gyara ba. Shehu ya zo daidai zamanin da an haife shi lokacin zamanin Turawa mulkin mallaka, sun ci ƙasashen duniyar musulmi gaba ɗaya. Duk da lokacin da aka haife shi daular Usmaniya ta Turkiyya tana nan, amma tana shirin rushewa. Amma sun ci kusan yawancin ƙasashe na Afirka a lokacin. An haife shi 1900, a lokacin ƙasarsa ta Senegal tana ƙarshen mulkin mallaka na Faransa. A lokacin nan wurin da muke Najeriya saura shekara 3 a cinye ƙasar. Wato an ci yankuna da yawa a Najeriya, musamman kudancin Najeriya da wani ɓangare na arewaci, amma ba a ci Sokoto da Kano ba. Wannan su ne manya-manyan cibiyoyi na musulunci. Sokoto khalifancin Ɗan Fodiyo, Kano kuma a matsayinta na babban gari a ƙasar musulmi da tafi girma. To duka da a 1903 aka cinye Sokoto kuma aka cinye Kano. A 1903 sarkin musulmi ya yi shahada na wancan lokaci a Burmi, cikin ƙasar Gombe a yanzu. Lokacin da aka gaya masa nasarar nan fa karawa da su ba zai yiwu ba saboda makamansu ya fi namu, kuma sannan ko dai a bi su ko kuma ma'ana a sallama musu su yi mulkin mallakansu su faɗi yadda su mallaki jama'a, ko kuma a kara da su, karawan kuma ba zai yi ba. Sai ce to zai hijira ya koma Makka. A hanyarsa ta tafiya ya biyo ta Gombe wajen Burmi, nasaran kuma suka biyo shi saboda suna ganin kamar in ire iren shi kowa ya hijira aka je Makka za a taru a yi mitin ya za a kwaci kai, to gara masu hana shi kaiwa. To yanayi ne na tashin hankali na damuwa. To kuma har ya girma cikin wannan yanayi, ya nemi ilimi, ya kai makamin da ya kai, har ya zo ya rubuta littafi yana gayyatan duka tura mulkin mallaka kowa ya tashi kuma ƙasar su al-ifriqiyyatul ifriqiyin. Ya yi ta musanada na duk wayansu qadaya ifriqiya, wato duk wasu lamurra da za su shafi neman yancin Afirka ko neman yancin ƙasashen musulmi, za a ga rubuce-rubucen Shehu da goyon bayansa a kai. To kuma ga a lokacin an kafa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a Falasɗin, ga halin da ake ciki na tashin hankali da ire-irensu, duk ƙadaya islamiyya Qadaya al'umma gaba ɗaya qadaya al'umma tahummuhu jiddan, sun dame shi ƙwarai da gaske. Yana roƙon Allah, Allah ya yi wa al'ummar musulunci halin da suke ciki. To waɗannan abubuwa shine ke cewa sha'anoni na wanda ke sha'anin addinin musulunci, don bai da sha'ani kamar na addini. Sai ko abin da shafi ɗariƙar Shehu Tijjani da Faida, waɗanda wannan kan dama lokacin ba wata mushkila, iyaka da inda don ba su wuce munkirai ba, wannan ba bakin kowa suke ba, wanda suke da haɗarin wanda suka tunkari musulunci. To ya ce waɗannan lamura duka gaba ɗaya lastu anhu bi qanitin, ban fidda rai cewa Allah zai yaye ba. Duk addu'o'in da muke mun tabbata Allah ya karɓa. Qunut shine fidda rai da ramar Allah. Allah yana ga bawansa Annabi Ibrahim alaihi salam ta bakin mala'iku cewa qalu basharnaka bil haqqi fala takun min alqanitin. Mala'iku da suka kai Ibrahim albishir matarsa Sara za ta fi da mai suna Annabi Ishaq, yana mamaki, abashartumuni ala an massani alkibaru fa bima tubashiruni. Yanzu albishi za ku mun da aiwa bayan girma ya same ni, to da me za ku mun albishi? Kin suka ce basharnaka bil haqq. Dama ya tambaya ne fa bima, fa bimaza, sai suka ce basharnaka bimaza bil haqq fala takun min alqanitin. Mun maka albishi ne da gaskiya da yaqini Allah zai yi, kuma kai ka sani Allah ne yi ne. Kaga saboda mujiza na Qur'ani da fasaha, a kissar da ta zo cikin suratul Hud alayhi salam ba faɗi mamakin Ibrahim ba, mamakin matarsa aka faɗi. Wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fa basharna bi saq wa mara saqa qalat, ba qala ba, ita matar take mamaki, ya wailati a alidu wa ana ajuzun wa hadha bali shaykhan inna za la shay'un ajib. Sai suka ba mata amsa, duk wannan wancan hiransu da matan ne ba da mijin ba. Qalu atajabina min amrillah rahmatullah wa barakatu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. In kuwa zai mamaki ba ku yayan gidan Ibrahim ba, ba ku Ahlul Bait ba. A'a, yanzu sai ki mamakin lamarin Allah da rahamarsa da albarkansa ya yawaita akan ku, ku yayan wannan gida mai albarka. Allah abin godiya ne, Allah abin girmamawa. Falamma zaba ni Ibrahim rawajatu bi janna fi kamil. Kaga shi ba faɗi mamakin aihuwar ba. Sai da aka zo ina? Sai da aka zo suratul Hijr. A suratul Hijr ita ko ba faɗi nata ba, da an faɗi nata a suratul Hud. Sai ka haɗa cikakken kayi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, sai ka zama cikakken hoton abin da ya faru. Amma kaga nan da suka kawo masa albishir cewa iz dakalu alayhi faqalu salaman qala inna minkum wajilun. Kaga shine cewa fa aujasa minhum khifa inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bi gulamin alim qala abashartumuni. Karka ji tsoro, mun zo maka albishin na ɗa ne da aka samu mai ilimi mai haƙuri, mai tarin ilimi, cewa qala abashartumuni, yanzu albishir za ku yi mini bayan na tsufa alamun sai fa to fa to bashiruni qalu basharnaka bil haqqi fala takun min alqani. Karka fiddare da ramar Allah. Sai ce ai ba magana ce ta fiddare da ramar Allah, zaman tun farko ramar Allah ko mai gina min rahmat rabbi illa daluna, wa ke fiddare da ramar Allah ko in ba batacce ba. To nan shine Shehu radiyallahu anhu shi ma kita lastu anhu biqanitin, ni ma ban fiddare da Allah zai karɓi addu'a ya gyara sha'anoni na wanda sha'anonin addini ne, sha'anoni ne na ɗariƙa da faida, sha'anoni na makoma al'umma. Allah ba zai fidda rai ba. Duk yadda abu yayi zafi, bayan Allah ba sa fidda rai da Allah. Su suna gane yaren Allah. A yaren Allah abin da suka fahimta shine kullum lamura suka yi zafi sun zo ƙarshe. Kuma Allah bai zafafawa don cutar da al'umma, lakin yana zafafawa don wata hikima tasa daban. Al'umma kuma ta samu kanta yanayin ta koma mishi wajen haƙuri da addu'a da neman mafita, sai ya mata mafita. Allah yakan yi wani yare ne dan yana so ku amsa da wani yare. Idan ka kira yaron ka ce wane, me kake tsammani? Ya ce na'am, ga nan zuwa baba. Haka ne? To in Allah ya matse ya matse ya matse kira Me yake jira mu ce na'am, ga mun zo muna roƙo, muna neman afuwa, mun tuba Allah, Allah ka yaye, Allah mun tuba, Allah ka yaye, mun san mun yi laifi. Itirafan minna, daga wurin mun yadda mun karɓa mun yi laifi. Kaga Allah ya yara mana yare, mun fahimci yaren, mun ba da amsa. To sai mu jira yare amsan na gaba. Amma in ya matse ba mu dawo masa ba, muka ci gaba da sabo, muka to yana ba mu fahimci yaren da yake ba. Wai idan ka kira nan bai amsa, za ka ci gaba da kira ko ba ka ci gaba? Yawwa, to shi yasa matsin ma ya ci gaba kenan. To da har yanzu ba mu amsa ba. Ana ganewa? Wannan shine yaren Allah. Da mun amsa kira haƙƙa yadda ya kamata a amsa. Ana ganewa? To da tabbas yanzu wannan yaren ya ƙare, zai kuma maimaita yare na gaba, sai ga wanda ya kira mu ina yake so ya aike mu, ko wani aiki yake so ya ba mu. Da shi ne lastu anu bi qanitin, ban fidda rai ba. Kaga ya kama da halin da muke ciki a Najeriya na tashin hankali, na tsaro, na rashin zaman lafiya, na fargaba. Da haka shi ma wani yare Allah ya yara mana, yana jira mu bashi amsa. Me ta bashi amsa? Mu koma masa, mu tuba, mu yi ta istighfari, mu yi ta masa kuka, muna roƙonsa. To in mun yi wannan da yawa, ya kai yawan da ya kamata ya yarda da shi, to za mu ga amsa. Amma in muka ci gaba da yin kunnen uwan shagu kawai ba mu ji kiran ba, to zai ci gaba da kiran mu kuwa, za mu ɗanɗana kuɗa. To wannan shi ne, Allah ya sauwaƙe. Waslu habibillahi wa huwa mubasitu. Sannan kyauta ta masoyin Allah Annabi Muhammadu kin sallallahu alaihi wa mubasitu, annabi mai yalwa ne wajen badawa, mai buɗe hannu ne wajen badawa, yana miƙawa, yana mubasada wa mutane. Yadda yake da mubasada a halaye, haka yake da mubasada wajen kyauta, alaihi salatu wassalam. Wa yarda habibullahi anni tafaddulan. Masoyin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina fata zan samu yardansa tafaddulan, ba wai don cancanta ba, a falala. Ana ganewa? Wato falala da gare shi, ba don na tafa ma darra sakhdun min zalumin wa qasidi. In fa na samu yardan ma'aiki fa alayhi salatu wassalam, to fa shikenan fa. Fishin wani zalumin siga ne cikin siyagul mubalaga, fa'ulin, kaman mif'alin, kaman fa'al, kaman fa'il, kaman sikir. Ana ganewa? To wannan duk sigogi ne na mubalaga. Zalum, mai yawan zalunci. Innal insana la zalumun kaffa, dan ba su ɗaya ba, kullum a cikin zalunci yake da. Ana gani ba innal insana la zalumun kafir ba, a'a, la zalumu. Kuma me kwa ce kafuru anan? Wani wajen ce innal insana la kafur ko haka ne? Nan ba ce kafurun ba, dan a yi talwini saboda balaga na alqur'ani. Alawana yau tun da ce zalum, ba za a ce kafur, inna zalumun kaffar. Kafa ɗin masu galcin sai mun mubalaga, fa'al, mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci, mai yawan butulci. To fishin wani mai yawan zalunci, zalu wa qasid, ana ji ko? Wato mai zalunci har yanzu, mai rashin adalci. Qasid mai shari'a na zalunci, muqsit mai shari'a na adalci. In ka kawo shi da sulasi, to zalimi kake nufi. In ka shi da siga na rubai, to mai adalci. Aqsada yuqsidu muqsid, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Amma qasid, wa amal qasiduna fakanu li jahannama hataba. Kaji makomansu da yake azzalumai ne. Lokacin zamanin Banu Umayyata, to in ana shakkan kana goyon bayan sarki musulmi ko ka goya, da takobi za a koro ka aka ka gaban sarki musulmi. Ta ce faɗi ra'ayinka kan amirul muminin, ma za ta kulfi amirul muminin? Wani balarabe mai fasa aka ya ce ma za ta kulfi amirul muminin? Sai ce qasidun adil. Sai suka ce a to shikenan, a yaren ka dai mun ɗauka maki ne, ai shikenan kawai. Sai suka sallame shi. Shi sarki musulmi bai fahimta ba, amma baya so a kashe shi, ba su a taɓa lafiyarsa, zaka bai gayyana musu mai wayan ne yake nufi, amma sun zagin sa kai. Muawiya ne dan Abu Sufyan.
Ya san balarabin zagin sai, amma sai in ya gaya musu fadan ba su bashe tafi ba. Ko dai su zane shi, ko su fille markai, ko su hukunta shi, ko su masa wani abu. Da haka sai da ya bari ya tafi, suka ce ai ranka da mu ɗauka maki ne, amma an yi sa ashe masoyi ne ya haife ku, shi za mu sake shi. Sai ki musu zai ya ga mun zagi kun sallame shi. Yace ranka ne kasidun, ya ce wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hadaba adilun ko sun allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sun allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun wa ammal qasiduna fa kanu jahannama hadaba. Ya ga zagi na. To shine wannan min zalumin wa qasidi, mai yawan zalunci ko mai hukunci na rashin adalci. Shi ko da balar ya san balalle su gane batun da kauyawa ne, ba masu fasaha ba ne, ta yi ma ba ma laraban asali ba ne, dogare ne kawai. To shi ne da kan an masa ruba'i yabo ne a saba, amma ka ce kasada da sulasi fa'ilinsa qasid, to yayi hukunci na rashin adalci, yayi zalunci. Amma ce a kasada yuksidu wa aksidu inna Allah yuhibbul muqsitin wala yuhibbul qasidin, da min amal qasiduna fa kanu jahannama hataban. Fa inni, ni da inji shehu, muhibbun masoyi ne, artaji raf'a dinihi, ban da wani guri da ya wuce ɗaukaka addini, ban da wani guri da ya wuce ɗaukaka addini. Wato ina ƙauna, artaji daga raja'i kenan, ifta'ala yafta'ilu ifti'alan, artaji afta'il irtaja, ana jigo raf'a dini, guri na ƙaunata shine ɗaukaka addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam mi gazuin da yaƙi da jihadi in ya kama, waliyan qadu kullu murabitin, wato izuwa gare ni duk wani mai jihadin ribaɗi zai miƙa wuya ya sallama. Wani jihadi ne ribaɗi? Alƙur'ani ya ce ala jami'in biru wa sabiru wa rabitu, ya kuma mene ku yi haƙuri, ku ƙara da haƙuri, haƙurin ya kai na ribaɗi. To jihadin ribaɗi a cikin babin jihadi abin da aka ɗauka mujahidai da suke zuwa su tsare bakin iyaka tsakanin ƙasar musulmi da makiya inda ake tsammanin ko za a kawo hari, wato su riƙa saddin tsohor wuraren da ake ganin kamar akwai mafaka inda makiya musulunci sai faɗo musulmi. Amma yana da wani tarifi da ya zo a hadisi, ma'aiki alaihi salatu wasallam ya faɗi wasu halaye, ya ce fazalikumur ribat, fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Ya faɗi yin sammako, yin tashi a alwala a tafi masallaci akan lokaci, ana ji, da kuma wantizaru salatin ba'da salatin. Ya faɗi irin wannan halaye, fazalikumur ribat, wannan shine ribadi, shine ribadi, shine ribadi. Domin ma'anar rabada ya daure a luga, yarbitu yana daurewa, ribaban daurewa. Su wancan ɗauka sun daure kansu ne a bakin daga tsakanin ƙasar musulmi da arna, shi za ki su murabidai. An taɓa yin daula musamman daulatul murabidin, ana ganewa. To a lokaci guda ko su wannan sun ɗaure kansu a masallaci tsakanin kowace sallah da kowace sallah, sun kuma bayan sun ɗaure kansu a masallaci, sannan sun hana kan son zuciya, sun jira wata sallah bayan wata sallah. Sai annabi ya kira alaihi salatu wasallam zuwan nasu ibadi. To duk da nan watakila mutum ya samu iskali, ga nan shehu na cewa fa inni muhibbun artaji rafa dini bi ghazwin waliyan qadu kullu murabitin. Ni masoyi ne mai son daga addini annabi sallallahu alaihi wasallam koda da yaƙi ne, gazu yaƙi. To kar ka haɗa wannan da abin da zuciyar sairul qalbi na cewa da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala bi anna an-nabiy al-hashimi ad-dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda balala. Burina inji shehu radiyallahu anhu shine wato a matsayina na mai rauni, da ifun alilun marar lafiya, sha'ibun wanda ya furfura, mutahammisun har yanzu gashi nan da karsashi da himma, Liyan sura dinan, burinsa ya ɗaukaka addini nan, la yuridu qitala, bai nufin yaƙi. Kamar ce ya kamar ya baya ce saboda li annan nabiyal Hashimi dara magaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Hashimi tun da yake a duniya bai taɓa yaƙi ba. Aka ce cewa a'a, muna jin gazotu Badar, muna jin gazotu Uhudin, gazotu abin nan Khandaq, gazawat yani har guda 27 aka ce ya halarta da kansa, ya tura an ji an yi so kusan 50 da wani abu. Duka wannan gazawat ya sunan su ma gaza sai ce bala sadda udwana. Wannan bimanar kalima gazawat wato saddul udwani ne, ba gazo ba ne, ba kai hari ba ne, a'a taron hari ne kan a kawo da kuma tare ƙetare iyaka na maƙiya Allah. Suke so suke su zo su rusa addini, annabi ya taka musu birki. Taka birki ma maƙiya Allah ne ba yaƙa ba ne. Shi yasa har ya bar duniya bai taɓa kashe mutum ba ko a yaƙi, sallallahu alaihi wasallam, ko so ɗaya. Sai so ɗaya tak, nan ma shi arnan yana ci, wai shi ba zai kara da kwa sai shugaban halitta. Ka ji fa, me ko je ne ko da Azra'ilu ne su kara ya fi mar sauƙi. Bai sa annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, miskini. Ko da Mika'ilu ne mai hura ƙaho, Israfilu mai hura ƙaho, sa gwabza ya fi sauƙi akan ya gwabza da shugaban halitta, tunda waɗannan ba su kai shugaban halitta girma wurin Allah ba. Kai ko da Jibrilu gare ya gwabza shi masa ya gwabza da annabi Muhammadu kai tsaye, dan annabi na sama da haka. Amma sai ce shi a bar shi. Aka yi rarrashi, sahabbai suka tabbata su karɓa ce duk ba su ishe shi kallo ba. Da ya matsa ni sallah sai to sun da ya matsa ku bani wani abu hannu. Ba fa annabi za ta koyi fa, wai a miƙo masa wani abu ko ma mai koda kara ne. Nan ma kafirin annabi jiran sai da ya kawo sara ya tare. Kaga bala sadda udwani wa radda dalala, ba har ya kai mar sai da ya kawo ne sai ya tare alaihi salatu wassalam. Kafirin ne ya ci gaba annabi na tarewa. Can da ya matsa kan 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 ya matsa annabi sai din jefe shi da mashin da ke kawai sai ta tsala iyo, wayyo Allah ya mutu Allah wai aka ce kaga rabu dazun nan wai kita mana kurari. Yace wallahi wannan jifan da mu idan duka mutanen Makka yawa duka mutanen daga wallahi haka za ku yi ta ihu kuma. Ni na san mene haka ya faɗi ya mutu. Sunansa Ubayy ibn Khalaf, dan uwan Umayyah ibn Khalaf. Shi kaɗai ne hana rantsuwa. Kaga bala sadda udwana warar da dalala. To kaga Shehu in ya ce a nan wurin ko dai saddul udwani din ne, ko kuma yana nufin wato jihadi da sunan ba na takobi ba, jihadi na yada addinin Allah da kowane murabidi a duk inda yake zai amsa kiran Shehu. Ana ji Shehu ya masa jagoranci zama shehinsa murabbi. Saboda hatta wanda su na ƙarshe na Mahdi din ma, wanda Mahdi zai bayyana, su ma za su zo su karɓi tarbiyya din wurin Shehu ko wakilan Shehu insha Allah. Wa annan nabi al-Hashimi ya musa'idi, annabi sallallahu alaihi wasallam ba Hashimi shi ke tsaya mun, shi ke bani gudunmawa, shi ke ban taimako a wannan aiki da zan yi na ɗaukaka addini. Falam aku yawman an abahu bi sakidi. Kuma abun mamaki, ni ba irin wanda suratul Tauba take faɗi ba ne. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utumina radu wa illam yutumina idahum yaskatuna, bana cikin su. Walam aku yawman an ata'u bi sakidi, bana cikin masu fishi a yadda annabi ya raba kyauta. Duk yadda ya raba ni na gode na karɓa. Alqur'ani ya faɗi siffan waɗansu munafukai cewa, ya faɗi siffan wasu munafukai cewa a casuwan nan munafukai idan suna yi wa annabi zambo zunɗe, ana ji wajen raba sadaka, kaga yadda ya ba wani, kaga yadda da Allah ka ji son ka fili, suna yi wa annabi zargi. In an ba su su ji daɗi su yarda da annabi, ya gaskiya wannan ka addini, in ya ana su su yi bishi. Ya ce to duk bana cikin su, duk yadda ya bayar na karɓa. Wata rana hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Amiru ɗan Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Amiru ya ce babansa ya gaya masa, Sa'adu ɗan Abi Waqqas ɗaya daga cikin ashirin bashir bil janna. Sa'adu ya ce wata rana muna zaune ga wani sallallahu alaihi wasallam, sai ya raba kyauta. Sai na ga wani mutum ɗaya bai bashi ba.
Sai na zo wajen sa, ka san Sa'ad da wata alfarma wajen manzon Allah fiye da sauran sahabbai, saboda shi kawun manzon Allah ne, dan uwan sai da tuna Amina ne. Wata ran annabi yana nishaɗi, in Sa'ad ya shigo sai ce to, sai ce haza khali falirini imrun khalau, jama'a ga kawuna fa ya shigo fa, wani ma ya nuna mun na saka mun mu gani, sai ayi dariya. To Sa'ad yana da wannan alfarma, da haka sai ya zo daidai kunnu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, malaka an fulani, fa wallahi inni la urahu mu'minan. Ya sallah, me fa na gaba ka ba wani ba, wallahi ko kallon da ke so mu'min ne. Sai ce awa musliman, ko dai musulmi ne. Sa'ad ya ce na koma na zo na sai sanin halayensa na kirki ya motsa mu, sai na da ya Rasulullahi, malaka an fulani, fa wallahi inni la urahu mu'minan, wallahi gani ke so mu'mini ne. Sai ce awa musliman, ko dai musulmi. Ana uku sai ce masa wai haka Sa'ad, wallahi inni la utir rajula wa ghayru ahabbu ilayya makafata an yakubbahu Allahu fin nar. Sai ce ni ba haka nake kyauta na manjan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyauta na ba haka take ba. Na kan raba kyauta wani lokaci wanda na hana shi na fi so akan wanda na bawa. A cikin wanda na bawa din akwai wanda nake gani da kaikai a ransa a kaina, ina gudun in ya mutu da kaikai za a kifa fiskan sa wuta. To in na bashi kyautan ko dan kyautan ma ya so ni, to Allah ba zai kifa shi a wuta ba. Ana ganewa? To in ji shi ya ce ni falastu falam aku yawman an atahu bi sakidi. Annabi ne mai taimako na mai bani, ban taba fishi a yadda ya raba ba. Ana ganewa? Yadda da ya raba ganiman Hunaini, lansaru suka ga ba samu ba, har sun fara, waɗansu sun fara nuna rauni da kunkuni. Sun samu Sa'adun Ubada shugaban sun gaya mar. Sa'ad ya ce ba a fa kunkuni wa annabi fa, ku bari ni in je in gaya mar. Shi ya Rasulullah, mutane fa ba su ji daɗin rabon nan ba, raba ba su samu ba. Sai ce aina anta, aina anta min zaka ya Sa'ad, kai me ra'ayinka aka? Sai ce ma na illa rajulun fi min qawmi, wallahi sai ni ma ra'ayi nake. Ce to tara mu mutanen ya kai dai tara su. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya kan sai ce lansaru na ji an ce na raba abubuwa na tumaki da awaki da raƙuma, waɗansu kuma samu abun ya taɓa ransu, wanda kuna wakkala ku da imanin ku, su kuma ga imanin su mai rauni, na ɗaure imanin su da dabbobi, kuna bar ku da imanin ku, shine abin ya dame ku. Alam ajidkum dullanan fahadakumullahu bi, alam ajidkum alatan faagnakumullahu bi, alam ajidkum furqatan fa'alafa Allahu bainakum bi. Qalu Allahu wa rasuluhu amannu wa afdal ya rasulullah. Allah da manzonsa suke daɗin goranta suka fara wallahi haka ne ya rasulullah. To dai ban same kuna matsayata matalauta Allah zuta ku da ni ba, ban same ku kuna cikin rabon kai Allah da kanku da ni ba, ban same ku kuna kashe juna. Ya dai musu lissafi suka ce haka ne ya Rasulullah. To ya san ta yi wani mai raunin aure ta yau shi ma ba mutanen Makka ne suka kore shi, mu muka bashi masauki, kar wani ya tuna kai zama dan wuta ba. Saboda rahama sai ya mai da abun kamar ta ya ina da muku godi kuna shiru ku ba amsa mana. Liman za ta jibuni qalu bima najibuka ya rasulullah, da za mu kaza ba mu da shi. Yace wallahi law shitum la ajabtum wa la saddaqtum. Da kun ga sai kuma amsa, kuma dole a ce kun faɗi gaskiya. Saboda alam ta tina tsari da fa wai na kawai sai faɗi wannan. Alam ta tina magzulan fa wa sai na na wane mutum. Ai ko mu sai dai ka gani a rubuce ka karanta. A wuce kawai amin ruwa kama ja'at. Ba haka ka zo mana ba, haka ka zo mana ba, cewa ne mutum ya rasulullah. Sai ce musu yanzu ku mutanen Madina don Allah a zo a yi rabo, waɗansu kwashi raƙuma da tumaki su tafi gida, ku ku ɗauki annabi ɗan gurin ku tafi da shi gida, don Allah ba fi samun rabo. Wallahi ba su ba shi amsa, sai suka fashe da kuka. Suka je radina bi rasulillahi qisman wa hazza. Araba annabi ya zama rabon mu, a kasa ya zama kusan, wallahi mu yafi mana. Sai ce lolal hijratu la kuntu imra'an min al ansari ولو سلك الناس واديا وسلك الأنصار واديا لسلكت وادي الأنصار. اللهم اغفر للأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. Da mutane su ɗau ta hanyar ba don hijira ba, ni kai na nema wadda ba nasari. Da mutane su ɗauko ta hanyar lansar su ɗauko Allah hanyar lansaru zan bi. Allah ka yi, Allah ka ji ka gafara wa lansaru da yayansu da yayansu. Wannan hadisin ya zo cikin sayani. To wannan kenan. Lastu anu bisaqi. Sai me ya ce alayhi salatu llahi summa salamu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi alayhi salatu wassalam.
Analu ata'an, in samu wani kyauta, lam yakun bi shara'i, ya zama kyautan bai da wani sharuɗa, kawai falala zalla, bila tawanin la bi sharɗin aw sabab, faltukriqil adati wa takshifil hujab. Allah, ba tare da jinkiri ba, ba tare da sharaɗi ba, ba tare da sababi ba, ka keta al'ada, ka yaye wannan bawan naka hijabi. Suwa in ji Shehu da jala a wani waƙan daban. Don haka wannan kenan. Analu a in samu wani kyauta, lam yakun bi shara'idi, kyautan da bai da daure da wasu sharuɗa kowane iri, ba wani sharaɗi, kawai zallan falalar Allah. Alaihi salatu lillahi wa salam, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wa alin da iyalansa, wa sabin da sahabbansa, khiyaril wasa'id, inda duk kake neman Wasit, to ka samu ashabu Muhammadin, to su ne khiyarul wasa'id. Dan ba wanda ya muna wasiɗa, ba mayafi tsakaninmu da risala ta musulunci gaba ɗayan ta bi akmaliha sai su. Su suka rawaito mana dukkan abin da ake kira a shari'ar islamiyya bi mujmaliha wa tafasiliha.